Da na ga idan dinan na gansu 'yan ƙanana.
Duhu ya riga ya yi.
Duhu ya ƙwace, na gansu 'yan ƙanana. Ina matsa ina yada hasken fitila, ina matsa ina yada hasken fitila, ban san ita bace ba. Gaskiya lokacin da na tunkari gurin, tunda a cikin sunkuru take kuma a cikin duhu take, duhun idan dinan da ta cikin duhun nake ganin kyallin cikin wannan ganyen dokar da kurmin da ta shiga, tunda ba sarƙaƙiya bace ba, gwangwala ce irin wadda ake yin makara ɗin nan, duk ganyenta ya sauka ƙasa da gora. To ta ciki nake ganin ƙwaya idan, amma ta ja su ta dinde su ƙanana haka. Na yi tunanin madila ne. So don haka ina tunkara ta, sai na miƙa ƙarfe. Ina miƙa Eh, sai na hau da bindiga ta, sai na sa rikaf.
Kaman yaya? Au, shi kure ya fi ƙarfin kibau.
Eh, to ai mu ba harbin kibiya mu kai ba.
To na
Duk cikin mu a yanzu, bari in maka ta mahaukaci, ban ce arnan kudu ba. Ban ce maka arnan kudu ta nesa ba. Maharban mu na nan dai, duk wanda ya ce da kibiya yake na harbin naman dawa, to ya faɗi son zuciyarsa.
Haka.
Kuma sauran maharban kibiyoyin muna da su, duk sun tsufa, wasu sun rasu. Eh, suna da zarci, suna da tsoni, suna da wankin hannu, suna da dafi, suna da gashi nan dai, kuma har ba su manta ba. To amma sai bindiga ta zo ta riske su, ba wai suka riske ta ba. Hasali suka ɗauki abin da zamanin ya zo da shi na bindigar suka kama. Muka zo ma muka tadda su suna nan harbin, amma duk da haka sun nuna mana maharban kibiyoyi ne su, amma ban yi harbi da kibiya ba. Amma Eh, amma la fahari, ba cika baki, ba alfahari.
Da bindiga.
Kaf garin mu a yanzu ba wanda ya san kibiya iri na.
A yanzu
In Allah ya yarda, saboda ni na haɗa gida biyu. Kuma Kuma kowanne ina da gwanin da ya zauna ya koyar da ni.
Maganin gobara. To shikenan, kafin ka ci gaba. Ita kura ko kure, kamar yadda kuka yi arangama da wannan. An ce yakan zuba arwa.
Eh, yana zuba ruwa.
Sai mutum ya kuma shiga wani hali ya rasa yadda zai yi da shi. Ko ma yayi kamar ɗan wani hauka da sauransu.
Hauka ake tuburan.
To baka gamu da wannan ba?
Da na yayi haukan zan gaya ma.
To.
Ni dai kaga na haɗu da aban nan, ban san ita ba ce. Da na miƙa ƙarfe na da farko, sai ta yi wa idan dinan ta haka, ta ƙiƙƙifta su. Wallahi Mandawari, sai na ga idon dina guda shida.
La ilaha illallah.
Sai na sauke bindigar. Akwai wasu 'yan butoci kuttuna a jikin angaranmu. Bayan ka sa ruzu, ai za ka kawo angara ka ɗora.
Ka ɗan ɗora.
Kana da didare, warkin gindi, yawa ka kawo warkin rataya.
Wanda za ka ɗaura saboda shi zai riƙe angara.
To sai na ɗauko wannan 'yan kurtuna da 'yan abin da ba a rasa ba, na ɗan lallasa wasu, na goga ido na, na hura bindigar, sai na miyar mata da ƙarfe. Ina auna tan nan, sai ta ja idan, sai ta rufe. Sai fitila ta ja ta mutu.
Ba ta maka gunji ba?
A'a, tana kwancen tsakanina da ita zai nan da ga dungurguza bihiya can wajen gamba gambaci.
Na ji.
To nan take kwance, amma fa ban san menene ba, Allah ya sani. Dan na san ita ce, gaskiya rajamu za mu haɗu mu ce za mu yi mata.
To muna jin.
Idan na miƙa ban samu, ban dace ba, sai in daɗa matsawa. Ai da haka ne he da na matse ta kamar nan da ɗorawa gurin ta. Kuma duk da haka ban san ita ba ce. Ƙarshe na sake miƙa mata bindiga, sai na ji yadda kasan kwarkwasa na bina jikina.
Jikinka ba daɗi.
Eh, kaman ƙwaro ne yake bi na, sai na sauke, na ringa yin haka, na ringa yin haka, bana ganin ta.
Haka, yumi, yumi,
Ina yi haka bana gani. Sai na gane ita ce, na ɗebo birgi sai na watsa a jikina haka. Sai na ɗauki wannan, sai na sake ɗauko wani rikaf ɗin, na cire wannan, na mai da shi, na kawo bullom na sa a kunne na, na riƙe saboda gudun kada wancan ya faɗi. Sai na sake miƙa ƙarfen nan. Ina miƙa ƙarfen nan kawai, aban nan wallahi gaba ɗaya kawai da ta gwallo idan dinan nan balle haka, na gansu gwara-gwara, sai ido na ya cika da hawaye fal.
A lokacin ka gane kure kake rigima da shi?
Ban gane ba.
Har wannan lokacin?
To ai abin da ya sa jikinsa yana cikin sunkuru, ko duk abin da yake cikin gurin can a yanzu, ko akuya ce muka haska da daddare, ko kare, ko wani abu, ba za mu gane komai ba, amma za mu hango idan. To ni kuma ina yi ina daɗa matsar gurin.
Ko mage ce cikin dare a yanzu ta za ka gane idon, amma ba za ka haka.
Yawa. Ina daɗa matsar gurin. To da ya ballo wannan idan dinan nasa na gani, sai ido na ya cika da hawaye, sai na hannuna na ajiye bindiga, na herce, na goge. A lokacin bani mantawa da wata tsaraka a da wani birgi, na ɗebo shi na watsa shi a baki, na furzo shi a hannuna, na goga idona. Ina miƙa masa ƙarfe, sai hannuna suka kasa jan kunamar bindigar. Wannan yatsun suka ƙi tankwasawa, a haka suke a tsaye. Sai na sauke. A hakan da na sauke, na ɗaga, ina ɗagawa ina sake miƙawa, sai hannuna suka mutu kamar mai paralyze, ya bindiga ta faɗi ƙasa. To inda Allah ya sa bata je da taguwa ba, dan da ta je da taguwa kaga tahi za ta yi.
Yadda nake a durƙushen a ƙasa, a haka nake, amma ba faɗuwa ne ba.
Wannan ina sauran su maharban da kuka yi magana?
Sun yi fefe suna tafiya. Su sun yi ba gaba ga suna ta tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya, suna tafiya, domin sun kusa ga gari can gabanmu, to sun kusa wancan garin suna tafiya. Kaga ba su san drama da muke a nan ba. To da jikina i mutu, abinda na san ina yi kawai wannan addu'a tana fita. Tabbas har hena na kaɗawa, kuma hankali na bai gushe ba, amma take yanke bana gane gabas, bana gane yamma.
Wato ya zama kamar irin aljannan da ake ce dannau.
Eh.
Ba za ka iya motsawa ba, amma kana jin magana, kana ko.
Ba zan iya Sababa ta ba ta iya motsa haka.
Wannan ɗan yatsa.
Eh, sannan duk jikina in tashi wai in wani abu, ga bindigar ta faɗi. To inda na gane ita ce zahiri, ba wai wata waibuwa ta yi min ba ko in sa zato, sai ta taso. Da ta taso a hankali, he da ta miƙa ta buɗe baki, na ga ita ce. Eh, ta taso ta yiwo wajena.
Inna lillahi.
Su wani tarnaƙi, su wani gurfani, su wani laɓata, su wani duk sai suka ɓata.
La ilaha.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil kadai nake wa.
Daga kai sai kure.
Sai Allah da ya haɗa ni.
Sai dajin Allah.
Sai Allah da ya haɗa ni da shi.
Ta.